Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala habibi sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan farfajiya mai albarka. Kamun in ce komai, zan sanya muku wannan abu ku ji kuma ku gani tukunna, sai bayani da kuma nasiha da kuma raddi ya biyo baya. Saboda haka ku ga wannan abu da yake faruwa.
Wallahi alhamdulillah, na bibiyi program tun daga farko har ƙarshe. Allah ya saka da alkhairi, malam.
Amin, malam. Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Amin, malam, wallahi.
Malam, zan ɗan yi tsokaci game da shehunan nan masu shan giya.
Masha Allah, bismillah malam, farfajiya naka ne.
Yawwa, ai Shehu Ibrahim ma ya faɗa da bakinsa shi ma yana shan giya.
Eh, malam, karana na tawa.
Kwarai kuwa.
Na'am, bismillah.
Idan an koma littafin sa Asirrul Akbar wa Nurul Abhar.
Na'am, la ilaha illallah.
Shafi na 57 zuwa shafi na 58.
Na'am, malam.
Da ya kawo su baitoci a taƙaice, yana cewa: sakirtu bi khamrin in hamamtu bi shurbihi, sakirtu iltizazan minka fi fardi dibihi.
Masha Allah.
Bal istukru qabla al-kawn wal karmu lam takun wa ma samma ghayru al-khamri waika bi shurbihi. To har zuwa dai ƙarshe, kada in ci lokaci.
Masha Allah.
Yace sakirtu bi khamrin, nakan yi maye, bi khamrin, saboda shan giya, in hamamtu bi shurbihi, duk lokacin da na himmantu da shan giya din.
Na'am.
Sakirtul tizazan minka, wato nakan yi maye in bugu in fita hayyaci na saboda jin daɗi daga ita wannan giyar da nake sha, fi fardu bihi, a cikin tsananin daɗin da nake ji na wannan giyar in na sha.
Ngar.
To saboda haka
Na malam.
Zan su faɗa.
Ikon Allah.
Yawwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam.
Ana ce
To alhamdulillah yan uwa, ina fata kowa da ya gani da idanunsa, sannan kuma ya ji abin da Ahmad Zinatul Fata da shi da Malam Bashir Argungun suka tattauna, kuma sun ka dangana ma Shehu Ibrahim, Maulana Shehu Ibrahim, shan giya. Wanda ɗariƙa ta Tijjaniya in za ka shige ta ma, daga cikin sharuɗanta za a gaya maka wajibi ne ka kula da sallah, sannan wajibi ka girmama iyayenka, sannan banda shan taba, kada ma ka sha taba, ballantana ka zo ka sha wiwi, ballantana ka kai da giya. In kana shan sigari ma ba za a baka ɗariƙa ba, ballantana kuma giya. Wannan sharaɗi ne na ɗariƙa Shehu Ahmad Tijani. Amma kuma saboda son zuciya da rashin adalci, ka ji wani karkacewa ga barin gaskiya. Kuma wallahi ba zan ce Malam Bashir Argungun bai san fassarar waɗannan baitoci ba, ya sani, amma da gangan ya karkace ga barin gaskiya. Wallahi ya san Shehu Ibrahim ba yana nufin giya ta sha ba ne, ya sani. Amma tunda ya samu kalmar giya a cikin littafin, to bari ya ɗauka don ya ɓata Shehu Ibrahim. To mu sani ya kai Malam Bashir Argungun da kai da ɗan uwa Malam Ahmad Zinatul Fata, Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Dan kana kin mutane, kada ka ƙi musu adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku ji tsoron Allah, ku kasance kuna tsoron Allah a dukkan al'amuranku. Jama'a suna sauraron ku, kuma Allah yana tare da ku. Abdul imani an ta'alama anna Allah ma'aka haisu ma kunta. Imanin da yafi kowane imani, ku sani Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da ku a duk inda kuka kasance. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wanda zai yi furucin magana face gaba gare shi akwai mala'iku guda biyu, raqibu da atid. Wasu malamai suka ce kuma ai mala'ika ɗaya ne, shine raqibun, shine atid. Duk abin da ka faɗa, ranar kiyama tana nan zuwa, Ranan za a nuna maka aikinka, za a nuna maka kalamanka. To saboda haka ga wannan littafi da Malam Bashir Argungu ya karanta wasu baitota daga ciki ya fassara da ra'ayinsa. Allah ya gaya mana akwai mutanen da yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza kalmomi ga inda Allah ya aje su, sai su canza su liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su siyar da wannan kalmomi na Allah da kuɗi ‘yan kaɗan. Allah ya gaya mana akwai irin wa'innan mutanen wanda saboda baka tare da su za su iya ɓata ka don wani abu na rayuwar duniya. To a ji tsoron Allah, Malam Bashir Argungu, ka ji tsoron Allah. Sannan kai ma Malam Ahmad Zinatul Fata, ku ji tsoron Allah. Shehu Ibrahim ta'ala an zalika ya girmama gabarin sigari ballantana giya. Mu almajirin Shehu Ibrahim ba koyarwar mu ba ne. Duk wanda kaga ya fita daga cikin wannan koyarwan yana so ya rayuwarsa ne, misali yan haƙiƙa, yana so ya ji daɗinsa ne, ya ƙirƙiro wani abu wanda baya cikin ɗariƙa. Shehu Ibrahim bai yi haka ba, ‘'ya'yan shi ba su yi haka ba. Ya ishe ka hujja idan ka duba ‘'ya'yan Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, sun barranta da abin da dukkan wani ɗan haƙiƙa yake dangana kanshi da su. Duk aiki wanda yake ya saba ma addinin musulunci, ‘'ya'yan Shehu Ibrahim sun barranta da shi. Shehu Ibrahim yana tafiya ne akan sunnan manzo Allah, ala sunnatul baida, ala nahjit, ala mahajjatul baida Shehu Ibrahim ke tafiya. To bari ka ji maganganun ‘'ya'yan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu kamun in zo in karanta wannan baitota da Malam Bashir Argungu ya karanta ya fassara da ra'ayinsa, mu ji asalin yadda ma'anan baitin yake ba kamar yadda shi Malam Bashir Argungu ya karanta ya fassara ba. Bari ku ji daga bakin ‘'yar Shehu Ibrahim, wannan ‘ya ce ta Shehu Ibrahim Inyass.
Baya musu saboda na sha faɗa a midiya, a gida, a ko'ina cewa Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk matsayin da Allah ya bashi yau, shi masoyin soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bashi. Bai taɓa cewa shi Allah ne ba, shi ya fi sunnar ma'aiki ne. Saboda haka idan ana faɗar irin wannan, to wani lokaci nakan yi kuka ya hana ni bacci, saboda wasu suna can suna jawo masa zagi, bai ji ba bai gani ba, mu kanmu ba mu ji ba mu gani ba. To sunana Ummu Hani Ibrahim Yas.
To alhamdulillahi, kun ji daga bakin ‘yar Shehu Ibrahim Inyass, waɗanda suke yin aikata waɗansu abubuwa suke dangana kansu da Shehu Ibrahim. Ga 'ya'yan Shehu Ibrahim sun tabbatar mana da Shehu Ibrahim aikinsa aikin Allah ne, duk abin da ya samu ya samu ne saboda soyayyar manzon Allah. Yana faɗa wa inna kuɗuɗi lil anami sa'adatun balan yashka yawman marra'ani wa kaddiya. Sai ya ce duk wannan abubuwan na same su ne bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu. Sai ya ce wa hubbu rasulillahi da'a nabiyya. Duk abin da na samu ni Barhamu na same shi ne da falalan Allah da kuma soyayya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wallahi al'azim Shehu Ibrahim a cikin littafin nan baya nufin giya ba ne na sha, kamar yadda Malam Bashir Argungu ya fassara da giya. San rai ne, san zuciya ne. Kuma wallahi Malam Bashir Argungu, idan har ka ce baka sani ba, da mun ba zan ɗaura kalman jahilci a kanka kai tsaye ba, a'a, san zuciya ne yasa ka fassara da haka. Ina da yaƙinin cewa ka san ba giya ta sha Shehu Ibrahim ke nufi ba, amma dan ka ɓata Shehu Ibrahim sai ka ce Shehu Ibrahim yana shan giya. To ta yaya mutum zai aikata laifi sannan ya zo ya faɗa da bakin shi ya aikata laifi? Ai ba zai yiwu ba. Mutum ya aikata laifi sannan ya zo ya ce ya aikata, kuma ya ce yana kiran bayi su nisanta wannan abin, ya zama amartukal kaira lakin ma'atamartu bihi wa mastaqamtu lahu fama qawli laka istaqimi, ko kuma atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Zai zama kamar haka kenan kace Shehu Ibrahim ya faɗa da kanshi yana shan giya. Ta yaya? Bayan shi ne yake faɗa wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahuna.
Al'umma gabaki ɗaya buri na ban da wani buri face in tura su halaran Annabi Muhammadu. Sannan bai da wani addini illa ɗaukaka addinin Musulunci. Duk abin da addinin Musulunci ya hana, Shehu Ibrahim yana ƙoƙari ya hana wannan abin. Duk abin da addinin Musulunci ya ainihin koyar ko ya ba da umarni a bi, Shehu Ibrahim burinsa ya ga ya koyar da al'umma masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bin wannan abin. To ta yaya saboda Allah, wanda yana cewa tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu fal muda satu falala, kayi riko da gezan annabi, sunna Annabi Muhammadu, hanyar manzo Allah, kada ka kawo biɗa. Shehu Ibrahim malami ne masanin Allah, kuma Shehu Ibrahim ya tashi ya tafi ƙasashe, shi bai yi yaƙi ba. Shehu Tijjani ya yi yaƙi don ɗaukaka addinin Musulunci, Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi, shi Shehu Ibrahim yaƙinsa da hujja ya yi, ya je ƙasashe da dama. Shehu Ibrahim shi ne musuluntar da mutane 1000 a lokaci guda, a wata ruwaya ma sun fi 1000 a lokaci guda. Ya je ƙasashe da dama, kamar yadda yake faɗa a cikin diwaninsa Sairul Qalbi, yana cewa fagadartu auɗani wa ahali wa usrati, sai ce a juful fala lam ashku qaddu kalala. Na bar ƙasata, na bar iyalaina, na bar dangina, a juful fala ina keta dazuzzuka, lam ashku qaddu kalala, ban yi ainihin kai kukan gajiya ba ko so ɗaya, ban taɓa cewa na gaji ba. Bi kaulaka ɗauran aw biyufin wa marratan bi barisa daral fasiqina kusala. Wani zubin ina Kaulaha, wani zubin ina Yof, wani zubin ma har Faransa, har Farisa Shehu Ibrahim ya je Faransa, daral fasiqina, can gari na fasikai masu yawan lalaci. Bibalji ka yauman, bibalji ka yauman summa yauman tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala. Shehu Ibrahim ya je Misra, ya je Baljika, duk me ya kai shi? Ya je ya isar da saƙon Allah. Kai ba nan ba, ya ce bi Bairota an Hussina bi sharqi kadiman rasula ilahi al'arshi wa ta'ala. Na je Beirut, Shehu Ibrahim ya je ƙasar Beirut, amma ba kasuwanci ya kai ba, soyayyar manzo Allah. An Hussina, na nufa China, Shehu Ibrahim har China ya je. Li Honkoka min Bankoka ja akadimukum yuwali lakal asfara wa dala. Yace ya je China bi sharqi kadiman, ina mai hidima ga rasula ilahi al'arshi, ubangijin ma'aikin ubangijin al'arshi wa ta'ala wanda ya ɗaukaka. Shehu Ibrahim ya ce karashi biya kallaftu ala mawaddati humuna sarudinan nabi bi ala. Sai ce kadi tasamu bil habli habli Muhammadin kibaran wa da falan nisan wa rijala. Mutanen Karashi sun yi riko da igiyar Allah, igiya ta Annabi Muhammadu, kibaran manyansu wa da falan da yara, nisan mata wa rijala da kuma mazaje. Sannan Shehu Ibrahim ya ce bila hora bil hindil qadimi imaratan masiri ilal maula wa jalla jalala. Shehu Ibrahim har inda ya je, ya je ba don komai ba, don ya isar da addinin Musulunci. Sai ce alautul bihara zakirati wa innani alautul qura wal mudna balhal jibala. Shehu Ibrahim ya ce na hau saman manya-manyan teku cikakku, na je ƙauyuka, na je can saman duwar watsu, na je na kai addinin Musulunci. Me na je yi? Sai ce a rumur dalbari, na je neman yardar Allah ne, da nusrati dinihi, dan in taimaki addinin Allah, wa ubriz lil jil jadidi misala, saboda sababbin jama'a masu tasowa jilul jadidi na ba musu misalin ni ma masoyin manzon Allah ne. Shebaran bai da buri ka ce min masoyin manzon Allah. Sai ka jera cewa da ibn alilun sha'ibun mutamahisun liyan sura dinan la yuridu qitala. Ni Barhamu, duk waɗannan abubuwan da na yi, kasancewa na makaskanci mai rauni mai neman shiga a fadar manzon Allah, ba komai nake nema ba liyan sura dinan, saboda in taimaka ma addinin Allah. La yuridu qitala, ba yaƙi nake nufi ba. To Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, bai da buri kullum face yaya addinin Allah zai yi sama. To amma Ahmad Fata da kai da Bashir Argungun, ku ji tsoron Allah. Ɗariƙar nan ko ba ku yi ba, iyayenku sun yi wallahi, kakanninku sun yi. Don mutanen Argungun yawancinsu sufaye ne. Mu ma ga mu daga yankin muka fito Jega, duk kusan yanki guda ne, iyayenmu sufaye ne. To kada ka zama dan son zuciya ka rinka zagin iyayenka.
Kada ka zama dan son zuciya ka rinka zagin shehunnanka. Zagi da aibatawa, manzo Allah yana cewa idza aratta an tazkura uyuba gairika fazkur uyuba nafsika. In zaka ambata aibin wani, ka fara ambatan naka. To ga aibo ba a tattare da ku, mu ba mu da lokacin ku, mu sufaye lokacin mu a ya nasu kallul hazala. Abinda Barhama ya koya mana, ku bar surutu ya ku mutane, waqfu Muhammadin, ku nufi Annabi Muhammadu. Wa illa tarawni ad-dahara, in ba haka bai ce za ku gani, za ku same ni tsawon zamani, jadda bara'i, zan tsananta bara a tsakani da na da ku, kai ku nufi Annabi Muhammadu. To saboda haka wajibin mu ne, al'amarin da ya fi damu mu shine nufin Sayyidina Rasulullahi. To saboda haka yan uwa, ga littafin da Malam Bashir Argungum ya karanta, shine Asirul Akbaru wan Nurul Abharu. Za mu karanta baitota na cikin wannan littafi, sannan mu ji a shin yadda ya karanta su Malam Bashir Argungum haka Shehu Ibrahim yake nufi? Saboda fasalu ahla zikir, Allah ya ce ka tambaye mu abota abu. Shi ya karanta ne ya yi ma abun haye, tunda ba littafin malaman su ba ne. To mu kuma littafi ne na malaman mu. Fassaran da yayi mai shine za ku ɗauka ko fassaran da mu muka yi? Sai ku yi adalci. Saboda haka Malam Bashir Argungum, idan Allah ya sa ka sani ne ka take sani ka fassara da son zuciyarka, to ka ji tsoron Allah ka gyara. In kuma a'a, rashin sani ne, iyakan fahimtar larabcinka ka fassara ne da fahimtar larabci kawai, to ga karatu zan yi maka, Malam Bashir Argungum, ka ƙara ilimi, saboda in ka je ka yi bayani a gaban mutane masu ilimi irin wannan karatun, dariya za a rinƙa maka. A shafi 57, Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim ya ce: Saketo bi kamri ne in hamamtu bi shurbiki, sakirtul tizaza min kafi fartidi biki, bala sukur qabla la kauni wal karmu lam takun wa ma thamma ghayru la kamri wai ka bi shurbiki, wa mittu garama an bil mudammati fajabu bi barhama abdi illa bi fardi hubbiki. Wajadtu habibi ba'da mauti bi hubbiki wal ashiqul mahabbubu min fardi qurbihi. Wannan shi ake kira bahar tawil. A cikin bahar tawil, a ka'ida na ilmul arud wal qawafi, akwai maqbudul bait, akwai mahzufu, sannan akwai sahih. To shi Ibrahim yayi amfani da baitun kamil ne tam, shi ake ce mai bahar tawil. To abinda Barhama yake nufi sakirtu bi kamrin, shi yasa ya zo da nakira. Inda giya ce wacce ake nufi ta sha, shi Ibrahim cewa sakirtu bil khamri, na yi maye da giya. Shine akwai abin da malaman nau suke cewa nakira, akwai ma'arifa. To tun da shi Ibrahim ba yana nufin giya ta sha ba ne, shi yasa yayi amfani da nakira, ya ce sakirtu bi kamrin, na yi maye da wata irin giya. To ya kamata Malam Bashir Argungum ka iya gane bambance tsakanin nakira da ma'arifa. Sakirtu bi kamrin, na yi maye da wata irin giya. In hamamtu, duk lokacin da na niyyantu, bi shurbihi, kamun in sha giyan ma nake maye. To wace irin giya ce? Ita ce giyan soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma baitota a ƙarshe za su tabbatar mana da haka. Sannan kuma ga diwanin Shehu Ibrahim a gaban mu, shi ma zai tabbatar mana ba irin wannan giyar da shi Bashir Argungum ya fassara Shehu Ibrahim ke nufi ba. Sai ya ce a balis sukuru qablal kauni, mayan ma da nake tun kamun kasancewar kasantattu. A'a, to kaga ai bayani ma ya fito fili, tun kamun kasancewar kauni nake irin wannan mayan ta soyayya. Ba ka ji in mutum ya ƙare a cikin masoyiyarsa ya ce fana fiha fana'an, ya ƙare a cikin ta, ya zama mahaukaci. To akan haukace ma a cikin soyayya, ballantana kuma a shiga maye a cikin soyayya. Akwai wanda shi ya haukace a cikin budurwarsa Laila, Majanunu Laila, kowa ya san kisan Majanunu Laila. To abin da shi yake nufi giya soyayya. Sakirtul tizazan, na yi maye saboda daɗin daɗin ba ta giyan ba, minka, saboda kai ya Rasulallah. Amma da yake Bashir, ku ji karatun da kyau, za ku ji Malam Bashir Argungun bai karanta minka ba, sai ya cire minka. Bari ku ji, sai ya cire minka. Bari ka ji.
Nakan yi maye.
Bari ku ji.
Bi khamrin, saboda shan giya, in hamamtu bi shurbihi, duk lokacin da na himmantu da shan giya din.
Na'am.
Sakirtul tizazan minka, wato nakan yi maye in bugu In fita hayyaci na saboda jin daɗi daga ita wannan giyar da nake sha fi farɗi bihi.
To kun ji, sai ya cire minka, minka kuma addamiri ya udu ilan nabi. Ka anna shaika Ibrahim Inyas yukhatibu nabi. Sai ya cire minka, sai ya mayar da damirin zuwa giya, kuma babu damirin giya a nan, kowa da ya ji. Sai ya ce wai sakirtul tizazan, na yi maye saboda shiga jin daɗi minka daga ita wannan giyan. Ai addamiru ya udi ilan nabi. Fi farɗi ɗibihi, saboda yawaita daɗin wannan giyar, saboda yawaitawa. Farɗu yawaitawa take nufi a nan, duk da kai ka fassara ba haka ba. Balis sukuru, sai Shehu ya ce ba haka ba, lalle wannan maye qablal kauni, ina cikin bayani tun kamun ma kasantattu. Walkar mutum lokacin giya lan takun babu ita, kaga ashe ba wannan giyan ake nufi ba. Walkar mutum giyan lam takun babu ita, ni nake maye. To tunda babu giya ana maye kuma, to da me ake mayen kenan? Kaga ashe ba da giya ake maye ba. Bashir Argungu, ka ji tsoron Allah. Wa mittu garaman wa ma thamma gairul kamri, tun a wancan lokacin babu wata giya. Wai ka ina baka umarni, duk da kalmar wai ka a larabci kai canka kenan, to amma ina baka umarni bi shurbihi, da shan irin wannan giya ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu ya ce wa mittu garaman, na mutu saboda begen so, fil mudamati, a cikin wannan giyar. Fa'ajabu, ku yi mamaki, bi barhama, ga Shehu Ibrahim Abdullahi bawan Allah, min farɗe hubbihi, saboda yawan soyayyar Annabi Muhammadu da yake yi. Me zai tabbatar maka da mirin ya'udi ilan nabi? Sai ya ce wajattu habibi, na samu masoyina. Wai kaga ashe yana magana akan soyayyar Annabi ne, ba kan maganan soyayyar giya ba. Wajattu habibi, na samu masoyina, ba'da mauti, bayan mutuwa na, bi hubbihi, da soyayyar da nake masa. Huwal ashiqul mahbubu, shine abin so, abin bege. Min qabli qurbi, min farti qurbihi, saboda yawaita kusantan manzon Allah da na yi. To ku duba ku gani, wannan shine abin da Shehu Ibrahim ke nufi, amma ka duba yadda wannan bawan Allah ya canza ma'ana, ya canza fassara. A ji tsoron Allah, Malam Bashir Argungu. Sannan ka duba diwani, gashi in ka duba cikin Taisirul Wusuli, diwani na farko, idan ka duba harful gaini, inda Shehu Ibrahim yake cewa zalaman ala muzainil li asrari baligi wa markazi ala il ilahi sawabigi fa hudaratil bai'ida awwalu hamidin wa madanu taqiqin wa awwalu damigi wa awwalu tawgi idan wa awwalu qa'imin wa awwalu mawsu'ulin ila alhaqi baligi. Fa subhana rabbi qaddasa al-abda sirrahu bi nurin nafal anwar min kulli bazigi. Muhammad Abdullahi dan muhibbuhu bi hubbi ilahi la kalki musdar bawazigi. Kafani bi karana an shugibtu bi hubbiki sakirtu bi kamrin in min widadi kasabigi. Kaji ko? Kaji? To nan magashi biran yayi amfani da sakirtu bi kamrin, amma wata irin giya? Min widadika, giya wacce take mai ta soyayyarka, sabigi, wacce take da sauƙin shiga, sauƙin haɗiyewa na soyayya. Gashi kafani iftikaran, ya ishe ni alfahari, an shugibtu, a ce an lulluɓe ni, bi hubbihi, da soyayyen manzon Allah. Sai ya ce sakirtu bi kamrin, na yi maye da giya, amma wace irin giya? Min widadika, ta sanka, sabigi, mai daɗin shanyewa. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Bashir Argungu, in baka fahimci karatun nan ba ne, ga karatu an yi maka, amma mu ji tsoron Allah. Da kai da Ahmad Zinatul Fata, ku daina wannan surutan da kuke da Allah. Ku daina. Da wannan ne muke ƙara ba a Maulana Hujjatul Islam a Sheikh Dr. Almiskin shawara, duk waɗannan mutane kar a rinka sauraron su. An wuce da sanin su tun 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 tuni. An wuce da sanin su. Domin me? Wasu sun fito neman suna ne, wasu kuma sun fito neman duniya ne. To mu hammuna annabi, abin da ya dame mu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga dan uwanku Muhammad al-Mushta Abdullahi mai barota. Assalamu alaikum.